Bismillahirrahmanirrahim. Manal. Babi na 163. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muka ji Daɗi yana faɗa wa AA. Har ta kai duk yanda nake kawaici na kasa, sai da na tunkari Baba da lamarinsa. Baba ya kira shi ya masa faɗa sosai a gabana. Bayan wannan faɗan sai ya gyara ya daina ɗibar kuɗin shago har sai idan ni ne na bashi haƙƙinsa. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Wannan canzawar tashi ta sa Baba ya ɗauki ƙanwar matata ya bashi, wato Sabuwa kenan, mahaifiyar ita wannan yarinyar Nazifa. Sannan kuma ya bashi jari mai tsoka har da muhallin zama. Sai dai sai ya nuna ba zai zauna a Kaduna ba, Kano zai zauna. Baba mutum ne mai sauƙin kai. Dan da kake ganin yaransa ɗin nan babu wanda ya gado halinsa na ƙwarai a cikinsu sai mutum biyu. Bai Musa masa ba, ya sama masa gidan haya a Kano aka kai amarya. Komawarsu Kano ya sa ban ƙara jinsa ba, ban ƙara jin labarinsa mai mahimmanci ba dai. Sai dai abin da ba a rasa ba a wajen mata. Saboda ƙanwarta da suke tare har suka rabu da ita Sabuwar, bayan aurensu da shekara 4 sai ta dawo nan Kaduna. Ta kai kusan shekara 2 ba sa tare, sai kuma gashi ya dawo an sake mai da aurensu. Daga nan ne dai ya ajiye ta a nan Kaduna. A dawar tasa kuma ya dawo da kuɗaɗe masu yawan gaske. Babu mai ce maka ga takamaimai sana'ar Abba Maɓera ko a yanzu. Dan mutum ne ɗan buga-buga, yana kuma jikin 'yan siyasa sosai ta ƙarƙashin ƙasa. Cikin gamsuwa AA ya jinjina kai kafin ya sauke numfashi kaɗan, sai kuma ya kalli Abba ya ce masa, Dadi, akwai wani abin da nake tunani gaskiya, kuma akan mutumin nan ne. Ban ce ba na zargin matarsa ba, don ba za mu sakankance ba, amma ko da ita ce dole akwai sa hannunsa a ciki. Da sauri Dadi ya ce masa, hannunsa fa Ajwad? Murmushi Ajwad ya ce masa, tabbas Dadi. Dan na ga abubuwa da yawa a cikin idanuwan mutumin nan. Da ganinsa ka ga hatsabibin mutum. Idan har babu damuwa zan so ganawa da shi Baba, don dole muna son sanin ainihin wane ne shi. Akwai wani abu da ke ban mamaki. Amma ban sani ba ko bayan ita surukar taka yana da wata matar? Ɗan jim Dadi ya sai kuma ya murmusa ya ce masa, to gaskiya dai ban san sa da wata matar ba. Ko sanda na zauna da shi ya ce min saurayi ne, ko auren fari bai yi ba. Duk da kuwa zai iya kai 33 zuwa da 4 a lokacin. Amma tabbas Sabuwa ita ce matarsa ta farko. Ba kuma na jin ko sanda suka rabu ya yi wani auren har suka mai da auren nasu. Amma menene ya baka mamaki Ajwad? Kai tsaye AA ya ɗauko wayar sai ya danno hoton Sule ya miƙa ma Dadi. Dadi ne ya kalli hoton ya ɗago ya kalli AA. Kai AA ya jinjina masa, Dadi da mamaki a fuskar sa ya kume ya ce masa, Ajwad, wannan kuma fa? Ai yana kama sosai da Maɓera. A ina ka san shi, wane ne shi? Gyara zama AA ya ce masa, ban san shi ba Dadi, ganinsa kawai na taɓa yi sau 3. Gani na biyu kuma da a ƙofar gidanmu ne. Ban san kuma da wa yake da alaƙa a gidanmu ba. Daga haka ban san komai a kansa ba. Amma zuciyata na sake tabbatar min na san wannan fuskar. Sai dai ganin shi wannan Maɓera ɗin a yanzu ya sake raba min hankali. Shi na taɓa sani, ko kuwa shi wannan da nake gani a Abuja na taɓa sani? Ko kuwa shi wannan da nake gani a Abuja na taɓa sani? Dadi ne ya tagumi ya ce, turƙa shi. Eh, lallai dole ka shiga mamaki Ajwad. Kuma dole kam ka so sanin wane ne Maɓera. Ina ga kai da ke da tafiya ya kamata mu je mu ga baban kar mu yi dare ko? AA ne ya murmushi ya ce, oke Dadi. Amma wani tunani ma ya zo min yanzu yanzu akan ganin baban. Ko dai mu jinkirta zuwa wani lokacin. Yanzu dai da zan samu numbers ɗin da yake aiki da su zan so haka. Da sauri Dadi ya ce, eh za ka samu. Dan ni ma ina da lambobin shi har guda 2. Da sauri AA ya murmushi ya ce wa Dadi, Dadi ba zai baka masu mahimmanci ba in har akwai saka hannunsa a wannan aikin. Dan zai yiwu ya jima yana shirya komai. Mu ma mu cire hasashe, dole ne wannan aikin an jima ana shirya shi kafin a aiwatar.
Ina ga wayar Yazid ko zan samu nambarsa zan amsa. Sai ita kuma matar Yazid ɗin da kuma nambar ita sabo take ko ma menene? Fuskar Dadi da murmushi ya ce masa, ba damuwa son, duk za a samu. Sai dai wayoyin nasu ne ban sani ba ko suna tare da su ko an bar su a nan gida? Bari dai mu gani. Kai Walid, je ka kira min antinku Amra. Amsawa Walid ya fita kiran Amra. Babu jimawa sai ga su sun dawo. Da girmamawa ta yi musu sannu. Dadi ya ce ta je ita da su Walid sashen su Yazid su duba wayoyinsu, idan sun gane su kaso musu. Ta amsa da to suka fita. A'a da Dadi suka ci gaba da firarsu. Ammi da Anti Sakina suna a kicin suna haɗa abu da za su ba ma A'a tafi ma da Manal da Ummu. Dan Ammi ta san Manal ɗin za ta so shi dan ita ma tana cinsa sosai idan tana da ciki. Ta san kuma ba lallai a samu a Abuja ba. Duk randa Manal ɗin ta tashi buƙatarsa sai ta wahalar da su. Kusan minti 30 Amra da Walid suka dawo da wayoyin su Yaya Yazid har ma da tab ɗin Nasira. Ko taɓawa Dadi bai yi ba ya ce su ba ma AA. Amsa ya a take ya fara duba wayar Yazid. Babu wani password a jiki. Contact ɗinsa kawai ya shiga, sai kuma ya tambayi Dadi wanne suna yake ganin Yazid ɗin zai saka ma baban Nazifar. Ɗan jim Dadi ya sai kuma ya ce masa, to alaƙar tasu dai kafin auren yarinyar ba ta da wani ƙarfi. Amma saka Abba ko Dadi ɗin ko Maɓera mu gani. Maɓera ɗin AA ya fara sakawa. Sai ko ga Dadi Maɓera ya bayyana har biyu. AA ɗin ya ɗan gajeren murmushi yana nuna ma Dadi. Shi ma Daɗin murmushi ya yi. Message ya shiga yi ‘yan dube-dube. Bai samu komai da ya shafi Daɗin Nazifa ɗin ba, sai kuma ya ajiye wayar yana faɗin, Dadi, zan cire SIM card ɗin duka guda biyun Dadi. Don dole ne mu yi aiki a kansu. Idan na gama sai a dawo masa da su ko? Murmushi Dadi ya ce masa, a'a, me zai hana ka tafi da wayar gaba ɗaya AA? Shi ma AA ɗin murmushi ya ce wa Dadi, a'a Dadi, waya ai sirrin mai ita ce. SIM card ɗin ma is okay. Ita dai ta matar tasa ce duka zan je da su gaskiya. Don a nan na fi tunanin samun komai da nake buƙata. Dadi ne ya ce masa, babu damuwa Ajwad, Allah ya maka albarka kaji? Allah ya ƙara kyautata rayuwarku kai da ‘yan uwanka da matarka. Ya ba ku zuri'a masu albarka da jin ƙai. Cikin jin daɗi AA ya ce, amin Dadi, na gode ni ma sosai. A ɓangaren su Sahiba kuwa Nuratu ce ta kalli Sahiba ta ce, wallahi anti Sahiba kar ki kashe kanki. Gaskiya ake gaya miki, kwantar da hankalinki jikin jininki ya sauka kinki ko? Hawaye sosai ne suka ziraro ma Sahiba. Muryar ta can ciki don ko fita ba ta yi sosai ta ce, Nuratu baki san menene kishi ba. Duk yanda kike tunani kina jin sa a ranki game da Ajuwa lahi ba komai ba ne. Domin ke baki san ainihinsa ba. Soyayya da kike masa ce kawai. Amma ni fa na ɗanɗana zama da Fadil. Na san wane ne shi cike da wajensa. Duk da auren mu auren haɗi ne Nuratu bai rage ni da komai ba. Ta kowane fuska yana sauke haƙƙi na har ma da gyara. Wallahi samun gwarzon namiji irin Fadil sai an tona a cikin maza. Yanzu a ce komai na nagartarsa zan raba da wata, dole ne na dinga jin ciwo a raina Nuratu. Nuratu ce ta kalle ta sosai ta gyara zama ta ce mata, a anti, to tunda kin san haka ne anti sai ki kwantar da hankalinki ki samu lafiya. Daga nan kowane irin yaƙi ne sai ki yi. Amma yanzu kina fama da ciwo? Ciwon ma da bai san kina yi ba za ki zo ki hallaka kanki shikenan ta ci nasara? Dan yaya Fadil ɗin da 'ya'yan da abin da ya tara duk su zama nata, kin ga shikenan kin yi wahalar banza kenan. Kin ganni nan? Na san ban auri yaya AA ba. Ita tana ciki ba zan yi sakacin da zan bar mata shi ita kaɗai ba. Shi yasa kika ga ban zafafa ma kaina damuwa ba na samu na miƙe. Babban buri na daina ya auren nan. Kuma menene zai biyo baya sai ya biyo. Amma ita a yanzu ba ta gabana, ba ta tata nake ba sam. To ke ma yanzu ki fara yaƙin dawo da hankalinki jikinki ki samu lafiya shine mai muhimmanci a gare ki. Sosai Sahiba ta ji ta gamsu da shawarar ƙanwatata. Don haka a wannan yinin ta dinga ƙarfafa kanta sosai. Ta kuma yi ƙoƙarin amfani da dukkanin shawarwarin da ita ma nurses ɗin da ke zarya zuwa duba tan ke bata. Sai dai ta kasa daurewa sai da ta tambayi babban yaya.
Nuratu da ita ma bata sauka ƙasan ba ta ce mata, "Ni fa ba ganinsa nake ba. Amma time to time nakan ji motsinsa ya shiga ɗakinsa ko ya fita. Sai da alama shi ma ya tare a ƙasan ne don ba sosai nake jin sa. Bara da yanzu idan na gama cin abincin zan sauka na duba miki har ma su Naufal. Wai yaran nan ko leƙo sashin nan ma ba fa sa sanyi kwata-kwata." Cikin ƙunar zuciya Saki ba ta kalli Nuratu ta ce mata, Nuratu kenan, baki san wace ce waccan matar ba. Ko da yake ko babu komai tafi mami ta wani ɓangaren wallahi. Dan yanzu kin ga komai za ta yi ma yaran nan da kanta. Amma mami sai dai ta saka 'yan iskan can su Haula su yi musu." Nuratu ce ta yi dariya ta kalli yayata da ta ce mata, To ni ma dai bari na ce hmm ɗin. To ni ma dai mai karatu bara na ce hmm. Duk da ban san ma'anan na Nuratu ba." A ɓangaren Ummu kuwa su Manal suna tare da su Ummu suna fira. A haka yaya Fauzan ya same su. Sai firar ta ƙara armashi. Ko da suka tambayi Najima sai ce musu ya tana bacci kan tana ciwo. Ƙasa-ƙasa Manal da Amira suka kalli juna cike da gulma. Har la'asar suna a sashin a nan ma suka yi sallah. Babban yayan da yaya Fauzan suka wuce masallaci. Zuwa lokaci kuma damuwar Manal ta fara bayyana akan rashin jin AA ɗin. Ummu da ke lura da ita sai ta fara janta da tsokana. Sai dai Manal ɗin murmushin ƙarfin hali kawai take yi. Zuwa can Ummu ta yi baƙi. Wasu maƙwabtansu ne da ke a nan cikin layin sun shigo yi mata Allah sanya alkhairi. Ummu na sauka ƙasan bene idon Manal ya sauka akan wayar Ummu ɗin. Wani tunani ne ya zo mata ta ɗauki wayar Ummu ɗin ta yi kiran AA. Shi ko daga can ya yi zaton Ummu ce ya ɗaga cike da gajiya yana faɗin, "Ummu na." Cikin matuƙar fushi Manal ta ce masa, Ashe nawa kiran ne baka son ɗagawa, Allah i baka haƙuri." Ta faɗa kawai tana yanke kiran. Hawaye masu zafi na ciko mata idanuwa, zuciyarta kam tuni ta kumbura. Wani irin haushi take ji. Amira bata san me ke faruwa ba, tana ɗan nesa da ita ta juya mata baya tana ƙoƙarin saka turaren wuta a bona. Wani irin lumshe idanuwa AA tun fara maganar Manal. Wadda ta tsinke kuma bai iya buɗewa ba sai ma tona leɓɓansa da ya shiga yi. Sun baro gidan su Ammi amma suna cikin Kaduna har yanzu ba su gama fita ba. Direbansa na aikinsa cike da ƙwarewa. Shi kuma yana zaune a baya ƙafa ɗaya kan ɗaya na daddanna waya kiran nata ya shigo masa. Ikon Allah kuma Manal ɗin yake ƙoƙarin kira a lokacin kiran Ummu ɗin ya shigo. Ashe gimbiyar ce da kanta. Ya jima shiru bai san ma me ya kamata ya ba. Zuwa can kuma a hankali ya buɗe limsamsun idanuwan nasa yana sakin guntun murmushi. Zamansa ya gyara cike da ƙasaita da nutsuwa ya ɗauki wayar da ke gefen sai kira layin Ummu. Har ta tsinke ba a ɗaga ba. Ya sake kira nan ma haka. Ya fahimci wayar na a hannunta har yanzu. Layin da ya koma kira amma har sau uku ba a ɗaga ba. Sai kawai ya ajiye mai da kansa ya kwantar a jikin kujera ya sake lumshe idanuwansa. Ƙasar ransa yana mamakin kansa. A duniya idan ba Manal ba baya jin yana ma wani kira biyu. Sai dai Ummu kam da Abba. Dan su babban yaya ma sun san halinsa sarai, shi yasa ko uzuri suke za su ɗaga su ce za su kira shi daga baya. Amma yarinyar nan? Ko da yake tun asali dama ita kaɗai ce take masa yadda take so. Gudu sosai direban nasa ya yi, don cikin ikon Allah awa 2 suka iso Abuja. Ga wani hadari da ya haɗo sosai. Ta jere suka bi saboda kauce ma hold up ɗinsu ba. Dan ta nan ɗin shine ƙalubalensu. Kamar jira kuwa hadarin yake, motar na shigowa gidan ruwan ya fara sauka da ƙarfi. Wayoyinsa kawai ya ɗiba sai da tsarabar da yi ma Manal ta musamman ya ce direba ya kai sashin Ummu sauran. Shi kuma ya shige nasu ɓangaren. Dan a nan direban ya tsaya ganin ruwan ya fara sauka. Yadda kuma ya kula ogan nashi ya gaji ya fahimci hutu kawai yake buƙata. Hakan ne kuwa, dan AA tuɓus yake jinsa duk da dai ba wani aikin ƙarfi yayi ba. Amma maganar da ya yawaita yau kasancewar ba yawan magana ke gare shi ba kansa har ciwo ke masa. Bai ma yi zaton samun Manal a sashin ba. Dan ya san da wahala ba tana sashin Ummu ba kuma tana baccin nan nata. Tsaf falon yake ga ƙamshi masu daɗi na turaren wuta da na air freshener na tashi.
Komai a kashe sai fitilu marasa yawan haske. Kai tsaye ya wuce upstairs. Nan ɗin ma fes kuma ƙamshin na tashi mai daɗi. Nan ya ajiye ledar hannunsa sannan ya wuce bedroom. Babban burinsa ya cire kayan nan duk sun dame sa. Shi haka yake, manyan kaya na matuƙar takura ma rayuwarsa. Shi yasa baya son saka su sai dole. Yanzu kuma tun da ya auri Manal ta sa shi a gaba da saka su sun ma fi masa kyau sosai. Dama can haka take masa. Turus ya ɗan tsaya tunaninsa na yankewa idanuwansa a kanta. Tana zaune ne a cikin sufa rigar wanka a jikinta alamar daga wanka ta fito. Waya a kunnenta tana magana a hankali. Da muryarta gabaki ɗaya babu walwala a cikinta babu sakewa. Sai dai jin ta ambaci Didi ya fahimci da ‘yan uwanta take yi. Ƙarasa shigowa cikin ɗakin ya zo ya zauna a kusa da ita. Karo na farko ta ɗago ta kalle sa, sai kuma ta janye a lokaci guda kamar bata gan shi ba. Sai kuma ta miƙe gaba ɗaya za ta bar gurin hannunta ya kamo a hankali ta tsaya cak. Ita bata tafi ba kuma bata dawo ta zauna ba. Kuma ta ƙi juyawa ta kalle sa. Sai ma wayarta da ta ci gaba da yi. Tsaye ya tashi ya amshi wayar ya yanke kiran. Nan ta kalle sa da idanuwanta da suka sake kaɗawa hawaye cike a cikinsu. Sai kuma ta janye daga cikin nasan ciki-ciki ta ce masa, "Sanda zuwa." Daga haka ta zara hannunta da ya riƙe ta bar masa wajen. Sai ma ya rasa abin yi ya bi ta da kallo kawai. A zatonsa waje za ta canza. Amma sai ga ta nufi dispenser ta buɗe ta ɗauko ruwa a ciki da kofi ta dawo inda yake. Ruwan ta zuba ta miƙa masa ya lumshe idanuwa ya sake buɗewa a kanta ya amshi ruwan sanyin. Zuciyarsa na sanyi. Ita kuma sake barin mai wajen ta yi. Daidai zai kai kofin bakinsa ciki-ciki ta ce masa, "Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dai ya hana shan abu daga tsaye." Daga haka ta yi wucewarta. Shi ma ya sani kawai fushinta ne ya shagaltar da shi ne. Na haka ya ɗan sauke numfashi yana komawa ya zauna sannan ya sha ruwan. Yana zaune sai ga ta fito daga closet ɗin cikin doguwar riga mara nauyi. Sai dai ta mata kyau sosai ta zauna a jikinta. Don kamar an mata fenti da ita tsabar yadda ta bi kyakkyawar surarta. Cikin nan a kwance tamkar babu hanji ma balle ɗan adam. Sai gashin kanta da ke a warware ta cire ribam ɗin. Inda yake ta dawo bata yadda ta kalle shi ba ta durƙusa ta kama ƙafarsa ta zare takalmin da safar. Sannan ta kamo hannunsa ta zare kyakkyawan agogonsa na kamfanin Mawar da ke a hannunsa. Mai shegen kyau da baka isa zuwa ko ina ka same sa ba sai a wajensa. Nan ta haɗa da hular da ya cire ta ɗauka da takalminsa ta koma closet ɗin ta ajiye inda ya kamata. Shi dai yana zaune yana binta da kallo. Ko da ta dawo wuce sa ta nufi miro tana faɗin, "Ga ruwan wankan ka can." Karo na farko AA ya ɗan yi guntun murmushi. Sai ya lumshe idanuwansa ya kwantar da bayansa a jikin kujera. Manal da ke zaune a stool na madubi tana taje kai wani irin takaici da fushi na sake cika mata zuciyarta. Ta wani finkici gashin da kum. Aiko zafi mai azaba ya ratsa ta ta saki ‘yar ƙara idanuwanta na cika da hawaye. Idanuwansa ya buɗe ya kalle ta. Ganin yadda ta duƙe kanta a katakon madubin ya miƙe ya nufo inda take. Hannayensa duka biyun ya sa a jikinta ya ƙoƙarin ɗago ta, amma sai ta ƙi yadda. Ya ɗan yi jim don ya fahimci da gaske ya yi fa laifi. Ƙasa ya kai ya irin tsugunan maza ɗin nan don ya samu damar leƙa fuskarta. A cikin ƙasan maƙoshinsa ya ce, "Bestie." Hannunsa ta ture ta yunƙura za ta tashi shi ma ya miƙe ya sake kamo ta. Ta yi ƙoƙarin ƙwace jikinta yanzu kan bai yi wasa ba ya riƙe ta da kyau tare da juyo ta ya rungume.
Tabbas Hausawa sun ce, hannun da ya karɓi ƙarya wata rana zai karɓi gaskiya. Mun zo muku da ingantattun magunguna domin namu ba irin nasu ba ne, an gwada kuma an dace. Ina mata masu fama da matsalar sanyi kowane iri ne, sanyi mai saka fitar farin ruwa, ƙurajen gaba, ƙaiƙayin gaba, warin gaba, fitar iska a gaba, rikicewar al'ada, ciwon mara, rashin ni'ima ko kuma rashin sha'awa, ciwon mara a lokacin al'ada. To muna da ingantaccen maganin sanyi sadida.
Ina masu cewa suna jin ƙaiƙayi a jikinsu bayan sun yi wanka, to duk waɗannan matsalolin sanyi ne. Muna da ingantattun magunguna wanda an gwada kuma an dace. Maganin sanyi, maganin gyaran nono, maganin ƙara hips. Muna da ingantaccen maganin ƙara ƙiba wanda cikin sati 2 za ki cicciko ki mulmul ko'ina a jikinki. Kuma ƙiba ba ta marar misali ba, a'a, ƙiba ta daidai misali, ‘yar ɗagwas-ɗagwas. Sannan muna da ingantaccen maganin rage tumbi, idan kuma akwai waɗanda suke so su rage ƙibar ne, muna da ingantaccen maganin rage tumbi da ƙiba. Sannan akwai magungunan matsi kala-kala, akwai magungunan ni'ima iri daban-daban. Mu a Mirabi Herbs muna da komai da komai in dai na gyaran mata ne. Akwai haɗin amare, sadida, akwai haɗin uwar gida, sannan akwai wannan haɗin da na san kun san shi, wato haɗin matar minista da sai kin isa sai kin kai ake miki wannan haɗin. Akwai kazar amarya, akwai kazar uwar gida, akwai ingantaccen wannan sirrin na mallaka na ci da ƙwai, sannan akwai wannan mallakar ta ci da kaza, akwai wannan mallakar ta ci da tattabara kai. Duk wanda yake biye da Mirabi Herbs yake kuma tare da Hajiya Mira ya san ingantattun magungunanta da babu shakka, babu kokwanto, babu wasuwasi, domin ku nawa ne a kodayaushe. Mirabi Herbs gidan gyaran mata ne, kai har ma da mazan idan kuka zo za mu gyara ku. Ga masu buƙatar magungunanmu za su iya tuntuɓar mu a lambobin wayarmu kamar haka: 07068558096, wato 070 68 55 80 96, ko kuma 081 42 80 0199, ko kuma 090 31 81 06 24. Na gode.